To, alhamdulillah, mai sauraro, ka biyo mu sannu a hankali har zuwa ƙarshe domin jin cikakken bayani da kuma cikakken sharhi akan wani shahararre kuma fitacce, wato shirin fim ɗin Labarina. Al'amin, Faruk, Lawan, Maryam da kuma Jamila suna ɗaya daga cikin waɗanda ake ta zantuttuka daban-daban a kansu da kuma yanayin yadda Maryam ta riƙe alƙawari kamar yadda kuka sani. Ta misalo, a baya dai in baka manta ba, Malam Aminu Saira ya fito yi magana inda yake cewa ku daure ku biyo mu sannu a hankali a cikin wannan season namu mai farin jini, wato Labari Na, ta yadda za ku ga tufka da warwara, kuma ku bi shi a sannu a hankali kamar yadda kuka fahimci Labari Na tsoho, hakan shi ma wannan za ku fahimce shi a sannu a hankali. To mai sauraro, zuwa yanzu dai na tabbata cewa masoya kuma magoya baya masu kallace-kallacen shirin fim ɗin wato Labari Na, wato magoya bayan Malam Aminu Saira, sun jajanta wa Maryam bisa riƙo alƙawari da ta yi har zuwa ɗaurin aure, domin ku a yau an ɗaura auren Maryam tare da Al'amin. Domin kuwa a yanzu haka yana ɗaya daga cikin jerin wanda aka ɗaura sa a cikin shirin fim ɗin Labari Na. Domin kuwa a halin yanzu Maryam tare da Al'amin za su tare a wani tamfatsetsen gida, duba da yanayin mutane ba su fuskanci gidan wane ne ba. To mai sauraro, bi mu har zuwa ƙarshe domin mu warware maka abin da zai faru a season ɗin gaba. Tam jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku, sannan barkanmu da ƙara saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Mujallar Kannywood. Mai sauraro, idan wannan ne ziyartar ka ko kuma wannan ne zuwan ka wannan tasha ta mai albarka, wato Mujallar Kannywood, sai ka daure ka danna mana alamar da ta subscribe ko share ko like domin samun fitattu kuma shahararrun sababbin bidiyon sanarwa na Kannywood daban-daban. To mai sauraro, a bisa hasashe da kuma nuni da abin da Al'amin ya ciki, wato wannan aiki da DPO ya sa ya ciki, Tom, a cewar mu ta farko za ta iya yiwuwa Al'amin ya samu wannan aiki ne bisa samun wannan aiki ya samu ƙarin matsayi bisa takardar da aka kawo masa, ya amsa tambayoyin da ba a yi tunanin Alamin zai iya ansa su a wannan takarda ba. Hakan na iya sa gwamnati, wato idan ta ɗauke su aiki, ta ba sa gidan da zai zauna. Tom, kuma wata hanya za a iya cewa Faruk ne da Malam Lawan suka taimaka masa, suka ba su wannan gida, har suka ba sa jari da kuma waɗannan motoci da za a ɗauki Maryam a ciki. Tom Bisaro, kai menene tunaninka dangane da wannan abun guda biyu? Duba da yanayin ka duba Jamila. Jamila dai ta kiɗime, ta yi matuƙar mamaki bisa ganin wannan gida da aka kai Maryam. Amma kuma inda ta ƙara yin mamaki shine da ta ga Faruk a wannan gida. To abin ya matuƙar ba ta mamaki kuma abin ya matuƙar ruɗa ta bisa cewa bata tunanin hakan za ta faru ba. To amma rikita rikita. Mai sauraro, ku bi mu sannu a hankali, kuma mai sauraro, ka yi dakon zuwan na gaba domin tantancewa kuma domin gane menene ya faru kuma a ina Al'amin ya samu wannan kuɗin har aka gina wannan gida. Ta yaya aka yi aka gama duk komai akan wannan gida Faruk da kuma Malam Lawan da kuma Maryam da Jamila ba su sani ba? To mai sauraro, wannan tambayar taku ne tana cike da ƙalubale. To mai sauraro, sai ka bari har zuwa sati na gaba domin warware abin da yake faruwa a cikin shirin fim ɗin nan naku mai farin jini, wato na fitaccen daraktan nan Malam Aminu Saira. Kamar yadda kuka saurara kuma kamar yadda kuka gani, domin kuma Malam Aminu Saira ya matuƙar ƙoƙari gurin fitar da wannan shahararre kuma fitaccen season, wato na Labari Na. Tan mai sauraro, muna dakon satin gaba domin sauraron abin da zai faru ko kuma abin da zai wakana a shirin fim ɗin Labari Na, wanda yake gudana bisa jarumai guda huɗu, wato manya-manyan da suke acting a ciki irin su Al'amin, Faruk, Malam Lawan da kuma jarumar taku, wato Maryam haɗi da Jamila. Mun gode da ziyartar tashar mu da kai mai albarka, wato Mujallar Kano. Ka kasance da mu kuma ka ci gaba da bibiyar mu a shirye-shiryen mu domin samun labarurka da dama kamar yadda aka saba a cikin wannan tasha tamu har ila yau, Mujallar Kano.